Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar NNPP mai mulki a Kano ta samu ƙarfi yayin da ta karɓi ɗumbin mutane da suka sauya sheka. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya buƙaci Fulani a su zauna lafiya da sauran abokan zamansu a faɗin jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya buƙaci Fulani su zauna lafiya da sauran abokan zamansu a faɗin jihar Kano. Abba Kabir Yusuf ya faɗi hakan ne a wani taron bikin Fulako na ƙasa wadda ƙungiyar raya al'adun Fulani ta Fulbe reshen jihar Kano ta shirya a ranar Talata. Daily Trust ta ce gwamnan, wadda kwamishinan ayyuka na musamman Usman Aliyu ya wakilta, ya ce zaman lafiya shine abu na farko da ya kamata Fulani su ba fifiko. Abba Kabir Yusuf ya ce gwamnatinsa ta ɗauki al'adun Fulani da muhimmanci kuma suna taka rawan gani wajen tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya kuma yi nuni da muhimmancin alaƙa da zumunci tsakanin Fulani da Hausawa, inda ya roke su su zauna lafiya da kuma mutunta juna. An san Fulani da kaunan zaman lafiya, don haka ya zama tilas mu guji duk wani abu da zai kawo cikas ga zaman lafiya a cikin al'ummarmu. Ku zo mu haɗa hannu da sauran kabilu domin gina gobe mai kyau ga jiharmu da ma ƙasa baki ɗaya, in ji gwamnan. Da yake jawabi a wurin taron, shugaban jami'ar tarayya da ke Kashere a jihar Gombe, Profesa Umar Pate, ya ce bai kamata a ɗora laifin kalubalen tsaro kan kabila ɗaya ba. Ya yi kira da a haɗa kai tare da tabbatar da adalci a tsakanin 'yan Najeriya ba tare da la'akari da kabila ko addini ba. Profesa Umar ya kuma yi nuni da irin arziki da Fulani ke da shi wadda ya ƙunshi shanu, ya jaddada buƙatar samar da filayen kiwo don tallafawa rayuwarsu. Jam'iyyar NNPP mai mulki a Kano ta samu ƙarfi yayin da ta karɓi ɗimbin mutane da suka sauya sheka. Senator Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya karɓi mutane daga yankuna daban-daban yayin da ya shiga garin Kano. Daraktan yaɗa labaran gwamnan Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ya bayyana yadda taron ya gudana a shafinsa na Facebook. Madugun Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso ya karɓi mutane da dama daga ƙananan hukumomin Kano zuwa jam'iyyar NNPP. Waɗanda suka sauya shekar sun haɗa da tsoffin kansiloli 10, mutane 646 daga ƙaramar hukumar Tofa da mutane 1,120 daga ƙaramar hukumar Rimin Gado. Bayan tarin kansiloli da suka sauya sheka zuwa NNPP, akwai shugaban matasan Rimin Gado, Comrade Baffa Galadima. Haka zalika akwai shugaban jam'iyyar SDP na ƙaramar hukumar Rimin Gado, Honorable Musa Dan Dole Dokadawa. Senator Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa jam'iyyar NNPP ta samu karɓuwa ne saboda yadda ta ba ilimi muhimmanci. Kwankwaso ya nuna farin cikin sa kai yadda NNPP ke ci gaba da samun karɓuwa wajen al'umma a Najeriya. Ana ganin haka wata hanya ce da za ta ba Abba Kabir Yusuf samun nasara a zaɓen 2027 cikin sauƙi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.